Buba Galadima ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ɗan siyasar da Najeriya ke buƙata kuma ya dace a mara masa baya. Tsohon ɗan siyasa kuma jigo a NNPP ya bayyana Kwankwaso a matsayin jagora mai nagarta da gogewa a harkar mulki. Sannan ya musanta jita-jitar cewa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, yana mai cewa har yanzu yana nan daram a NNPP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Babban jigon jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan siyasar da Najeriya ke buƙata. Ya bayyana hakan ne yana mai cewa babu wani ɗan siyasa da ya kai shi daraja da ƙwarewa a yanzu a ƙasar nan. Buba Galadima ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a tashar Arise TV, inda ya ce Kwankwaso yana da hikima, nagarta da cancantar da zai iya sauya tafiyar da Najeriya. Kwankwaso na da ƙwarewa, a cewar Buba Galadima. Buba Galadima ya ce shaharar da Kwankwaso ke samu a cikin mutane ba wai ga kuɗi ko ɗaukaka ne ta hanyar kamfen ba, illa dai nagartarsa da ƙwarewa da mutane ke yabawa. Ya ce, a yau mutane ne suke yi wa Kwankwaso kamfen kyauta, ba don kuɗi ba, ba don matsin lamba ba. Wannan yana nuni da cewa jama'a sun fahimci cewa shi ne ya dace da Najeriya. Ya ƙara da cewa Kwankwaso yana da nagarta, tsari da hangen nesa, wanda idan aka ba shi dama zai iya sauya salon mulkin da ya daɗe yana tangal-tangal. APC, PDP na neman Kwankwaso, a cewar Buba Galadima. Galadima ya bayyana cewa labaran da ke yawo cewa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC ba su da tushe balle makama. Yana mai cewa Kwankwaso yana nan daram a NNPP. Ya ce, mun ji ana cewa Ganduje ya sauka ne don a baiwa Kwankwaso hanya, amma babu wata hujja da ke nuna cewa Kwankwaso yana shirin komawa APC. Har ma wasu sun ɗora hotonsa da katin zama ɗan APC, amma duk ƙarya ne. A cewarsa, ko da jam'iyyun PDP, APC da sabuwar tafiyar ADC suna ƙoƙarin jawo Kwankwaso, amma shi yana da tsari kuma ba zai yi gaggawar barin NNPP ba sai lokaci ya yi. A cewarsa, Kwankwaso ya cancanci zama shugaban ƙasa saboda irin nagartar da ya nuna a rayuwarsa ta siyasa da kuma irin karɓuwa da yake da ita ta musamman a arewacin Najeriya. Kazalika ya jaddada cewa Kwankwaso ne mutumin da zai iya ceto Najeriya daga matsalolin da take ciki, yana mai kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai domin mara masa baya a gaba. APC ta zargi NNPP da jawo mata rikici. A wani rahoton kuma kun ji cewa jam'iyyar APC a jihar Kano ta zargi NNPP mai mulki a jihar da kunna mata wutar rikici. Hakan dai na zuwa ne bayan wata ƙungiya mai suna APC Ƙadangaren Bakin Tulu ta buƙaci shugaban jam'iyya na jihar ya sauka. Ƙungiyar ta ce shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas na neman wa'adi na uku bayan kammala lokaci da doka ta tanadar.